Bismillahirrahmanirrahim. Amal, babi na 9.
Shi sai ga ta ta fito falon. Mahir, kai ne da safe haka? Har ƙasa ya tsugunna ya gaida ta, sannan ya koma ya zauna. Ita ma ta zauna. Momi, sai kuma ya shiru. Idanuwansa a lokacin har sun kawo ruwa, don shi haka yake, baya iya jure hawaye. Lafiya, me kuma ya faru? Ta furta idanuwanta a kansa. Momi, ina son Amal, ba na jin akwai macen da za ta iya jure zama da ni kamar ita. Momi, wallahi zuciyata har zafi take idan na tuna Amal. Tuni annurin fuskar ta ya disashe, ta kalle shi ta ce, Mahir, ka farka daga nauyin baccin da kake. Domin dalilin wannan yarinyar na ji na tsana talaka, na tsane su sosai. Kuma banda wannan ma. Ai ita Amal ɗin dan mugunta bata ce tana son ka ba. Sai ta haɗa ka da Nur, kuma Nur mutuniyar kirki ce. Kai ko da ma a ce bata haɗa ka da Nur ba, ni ba zan taɓa aura maka Amal ba. Domin abin hannunka take so ba kai ba, haka ahalinta gaba ɗaya. Kallon Momi yake da idanuwansa da suka gama rinewa ya ce, Momi, me yasa kika faɗi haka? Saboda ina da hujja, kuma yanzu zan kawo ka gani. Miƙewa ta yi ta nufi sama, shi kuma ya bi ta da kallo. A hankali take sauke takunta har ta ƙarasa cikin falo. Jidda na zaune tana kallo, hannunta ɗauke da glass cup da lemo a ciki. Anti, barka da hutawa. Amal ta faɗa tare da zama kan ɗaya daga cikin kujerun. Yauwa Amal, ya kike? Ta faɗa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ina lafiya, sai kuma ta yi shiru. Kafin ta ɗago ta kalle ta ta ce, Anti, dama akwai wani friends ɗina baya da lafiya. To da dama ina so na kira shi na duba jikinsa. Cak ta tsaya tana kallon Amal kafin ta ce, Amal, dama wani ya san zaki yi wannan abin? A'a, babu wanda ya sani, ko ƙanwata da muke ciki ɗaya. Domin ban taɓa ɗaukar alƙawari kuma na zo na saɓa ba. To ki yi haƙuri, kamar yau ne, abin da ya saka ma ba mu tafi ba. Abubuwan naki ne da yawa, sai da ya yi miki passport ga kuma visa, amma ya faɗa min jibi zai shigo Abuja. Tam, Allah ya kai mu. Amin, don Allah ki riƙe alƙawari please. Kai kawai ta gyaɗa, bata sake cewa komai ba. Yana zaune ta fito ta ƙaraso har inda yake ta dire masa lata a kan cinya. Ka karanta ka gani. Momi, ka ga Mahir, ka fara karantawa sai mu yi magana. A hankali ya buɗe, jikinsa a sanye ya fara karatu. Assalamu alaikum. Mahir, ka yi haƙuri, na tafi ne ba kuma zan dawo ba har sai bayan ka yi aure. Na lura momin kana son haɗa mu, sai dai ni kuma gaskiya ba zan iya auren ka ba. Ka mutu ka bar ni da yaro in ta fama. A gaskiya ban iyawa, ka yi haƙuri. Ita dai Nur da bata sani ba za ta iya jurar hakan. Kuma na ga tana matuƙar ƙaunar ka, ni kuma tsakaninmu abota ce kawai. Don Allah ka manta da ni, kar kuma ka neme ni. Daga Amal. Ƙara ƙurawa takardar ido ya sauke ajiyar zuciya. A ransa ya ce duk wanda ya rubuta wannan to tabbas ya so ya kwafi handwriting ɗin Amal. Amma ni na san Amal ba za ta taɓa yin haka ba. Kenan Momi ce ta saka a rubuta? Amma me yasa? Kai daina wani tunani, Amal ba ta ƙaunar ka Mahir. Ni na ɓoye takardar don kar ka gani, amma yanzu na fahimci cewa ganin shi ne mafi a'ala. Ya tsinkayi muryar Momi na faɗin haka. Idanuwansa ya ɗan limshe sannan ya ɗago ya ɗora a kan Momi. Momi, na ji wannan na Amal ne, amma me yasa kika tsani ahalinta gaba ɗaya? Saboda ba su da hali mai kyau, ubansu tun fil azal kowa a unguwar ya san shi mutum ne mai kwaɗayi da leƙen abin wasu. Ga auri saki, sannan gidan nan kowa shi yake ba wa kanshi tarbiyya. Ba su zuwa Islamiyya ko kaɗan. Momi, ki cire Amal a ciki, domin ita da ƙanwarta har sauka sun yi. Sannan Momi, babu wanda ya taɓa zuwa ya ce Amal ta yi ba daidai ba. To ai ita ta fi kowa tabo a gidan, domin ita shegiya ce ba ta da uba. Rintsa ido Mahir yayi yana jin ƙuna a ransa. Saboda an taɓo Amal dole za ka rintsa ido, an taɓo tsohuwarka ko? To ka sani ba zan taɓa aura maka marar asali ba. A hakan ma kana ganin abin da ta rubuto. Miƙewa ya kalli Momi ya ce, Ba zan iya ci gaba da zama da Nur ba, don haka na tura ta gidansu. Kuma zan aika mata takarda daga baya, dama na jinkirta sakin ne don in sanar miki. A kan wane dalili? Ba ta da ɗa'a kuma ba ta riƙe mutuncinta na ‘ya mace ba. Ni dai na makara a ofis, don haka zan tafi. Da sauri ya wuce bai jira jin ta bakinta ba. Yana fita daga gidan kai tsaye ma'aikata ya wuce. Sai da ya fara sanarwa da sakatariya ɗin shi cewa duk wanda ya zo a ce baya nan, sannan ya shiga ya yi knocking ƙofar.
Kan three-seater ya nufa sannan ya zauna gami da buɗe wasiƙar. Beauty, ka yi haƙuri, na san za ka zo ka tarar bana nan. Sai dai wannan letter tawa, Beauty, ba zan iya zama in jure ganin ranar aurenka ba. Beauty, ban sani ba ko na fara son ka ne daga yarinta ko kuma sai da na wayo. Amma ni dai abin da zan iya tunawa shine da son ka na tashi na tsinci kaina. A lokuta da dama ina raba ka da 'yan matanka ne domin ni nake son ka kuma ina son ni ma ka furta min. Amma sai hakan ta ƙi yiwuwa. Tabbas lokacin da muka je gurin Mubina na so barin ku ku yi soyayya. Amma sai na kasa jurar wulaƙancin da ta yi min. Beauty, a lokuta da dama nakan zauna na yi kuka domin na san baka so na. Ban taɓa ganin alamun a tattare da kai ba lokacin da na samu labarin kana da blood cancer. Kuma Momi na son ta ga jikanta, na so tsatsanka zai fito daga gare ni ne. Amma gaban likita, Momi ta ce ba ta son aura maka ne saboda ba ni da asali kuma ni talaka ce. Na yi kuka kamar raina zai fita, ranar ban iya rantsawa ba ko da gyangyaɗi. Na zaɓa maka Nur saboda ta nuna min tana matuƙar ƙaunar ka. Beauty, ba ni na halicci kaina ba, ba ni na yo kaina a shegiya ba, amma haka ƙaddara ta take. Don Allah kar ka neme ni, zan dawo da kaina. Kuma ina roƙonka da ka sha maganin da za a kawo maka, kada ka yi sakaci da su. Ina da yaƙinin za ka samu lafiya, ka kula min da kanka, kada ka yi wasa da yunwa. Don Allah, ina son ka kuma zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata. Amalul Islam. Gaba ɗaya jiya ya zufa ta keto masa, duk da cewa akwai sanyin AC. Cire switch ɗin ya yi ta saman ya bar ta cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, me Amal ta yi miki? Ya furta tamkar zai yi kuka. Wayarsa da ta fara ringing ya janyo ya kalla a hankali. Lokacin idanuwansa har sun fara canza launi. Hello, Mahir. Daddy, ina kwana? Ya furta a sanye. Mene ya haɗa ka da Nur, gashi ta dawo mana nan tana kuka? Daddy, maganar ba ta waya ba ce, zan zo gidan idan na tashi daga ofis. To sai ka zo. Few minutes later, a hankali ya buɗe idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir. Jikinsa gaba ɗaya karkarwar zazzaɓi yake. Da ƙyar ya iya ɗaukar waya ya kira Kamal ya ce ya zo ofis ɗinsa. Dama tun da ya gama karanta letter ɗin ya yi unlocking ƙofar. Mahir, lafiya? Kamal ya furta yana ƙarasowa gabansa. Lokacin da ya shigo ofis ɗin. Ka kai ni gidan Momi, I'm sick, jikina kamar ana daka shi. Kamal ne ya ɗago shi ya riƙe sannan suka fita. Ai kuwa sauran ma'aikatan aka rirriƙe shi sai da aka saka shi mota. Sannan Kamal ya ja, lokacin kuwa jikinsa kamar garwashi. Me yake faruwa? Momi ta furta tana ƙarasowa inda suke tare da riƙo shi. Yana ofis ɗinsa ya kira ni ya ce baya da lafiya na kai shi gida. Mahir, Momi ta faɗa tare da fashewa da kuka. Kamal, kama shi mu kai shi bedroom, ta faɗa a gegece. Tare suka kai shi suna ƙoƙarin kwantar da shi. Ai kuwa ya duke a gurin ya fara aman jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Momi ta furta tana zubar hawaye. Momi, ko dai asibiti za mu kai shi? Kamal ya faɗa yana ƙara riƙo Mahir ɗin. Da ƙyar Mahir ya ce, Momi, ni babu inda zan je. Don Allah ku kira min Amal. Ya riƙo hannun Kamal ya kalle shi. Idanuwansa gaba ɗaya sun zama jajir. Ka nemo man Beauty Beauty don Allah. Ba na so na mutu ban ganta ba, zan faɗa mata ina son ta don Allah. Limshi ido yayi yana sauke numfashi. Momi cikin minti 30 ta kira likita. 30 minutes later, idanuwansa a lumshe suke yana sauke numfashi da ƙyar. Dakta ya jiyo ya kalli Momi. Hajiya, yana amfani da magungunansa kuwa? Baya fashi wajen amfani da su, domin ko bai sha ba ni nake tilasta masa. Momi, don Allah ki dawo min da Amal cikin rayuwata. Ina son zama da ita. Ya furta yana daga kwance yana ta sauke ajiyar zuciya. Wace ce Amal ɗin? Dakta ya yi tambayar. Ita ce yarinyar da muka zo asibiti tare a waccan ranar. Kuma sun shaƙu sosai tun suna yara tare suka taso. Matarsa fa? Dakta, matarsa a yanzu tana gidansu, sun ɗan samu saɓani. Kuma ina tunanin hakan ce ta saka ciwonsa ya tashi. Ba ita ba ce, Amal ɗin nan ce, ya kamata ku kira ta ta zo. Kamal, don Allah ka kira mana Amal, Momi ta faɗa hankali tashe. Ajiyar zuciya Kamal ya sauke sannan ya ce, Momi, Amal ba ta nan. Ta gudu fa kuma ba mu san ina take ba. Miƙewa Mahir ya yi, aman jini na ƙara zubowa ta baki da hanci.
Dr. Mahir aman jini yake yi. Shi kenan, hakan na nufin zan rasa Mahir. Ta furta tana fashewa da sabon kuka. Riƙe Mahir ɗin yayi sannan ya fara danna masa ƙirji. Ya kamata mu tafi asibiti, wannan aikin ba nawa ba ne ni kaɗai. Sannan a nemo wannan Amal ɗin koma a ina take. Ya fi mintuna 3 a ƙofar gidan su Amal kafin ya samu yaro ya aika a kira masa Rahina. Badi'a ce ta fito tare da yaron. Ganin baƙon mutum ya saka ta fara canza tafiya. Ta tsaya jikinsa tana wani rawar kai. Ina yini? Lafiya lau, Rahina fa? Ayya, ai tana asibiti, an kwantar da mamanta tun jiya. Am, dan Allah ko zan iya sanin wani asibiti ne? Tana shirin yin magana sai ga baba ya fito. Ai kuwa da sauri ya ƙaraso ganin mutum ya zo da jibgegiyar mota. Yaro sannu, ya furta lokacin da ya ƙaraso. Har ƙasa Kamal ya gaishe shi sannan ya faɗa masa dama ya zo neman Rahina ne, sai kuma aka ce mama ce aka kwantar. Ya yi masa dubiya ya amsa tare da faɗin, ya kuke da Rahina? Ni abokin Mahir ne, na zo ne na ji ko an ga Amal. Me yasa yaron nan baya ji? Wannan ai ta tafi yawon bariki, dawowarta sai Allah. Shiru Kamal ɗin ya kafin ya ce, Baba amma ka ga dakata samari. Ka ce shi Mahirin ya zo da kanshi. Kamal bai iya cewa komai ba saboda ɓacin rai, kawai ya juya ya tafi. Yana ƙarasawa ko Momi ta tare shi. Kamal, ya na ganka ba tare da Amal ɗin ba? A sanye ya ce, Momi, daga gidansu nake kuma har yanzu ba ta gida. Aka Momi ta ɗora hannu tare da faɗin, na shiga uku, ina yarinyar nan ta shiga? Kallon Kamal ta yi kafin ta ce, ba na son rasa Mahir ba tare da cikar burinsa ba. Zan jingina burina saboda nashi. Don Allah Kamal, ka ceci abokinka, ka nemo Amal a duk inda take. Momi, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina. Zama ya gefen gadon da Mahir ke kwance na baccin wahala. Mahir, kana da zurfin ciki. Dama ashe har haka kake son Amal ban sani ba. To inda a ce na aure ta fa. Haba Mahir, baka kyauta ba da ka ɓoye sirrin da ke ranka. Firgigit ta miƙe zaune tare da dafa ƙirjinta da ta ji yana mungun buga mata. Turo ƙofar da aka yi aka shigo ya saka ta bi ƙofar da ido. Duk da dai ta san wace ce saboda ita kaɗai take shigowa ɗakin. Don ko masu aikin ba ta ganin su, haka nan a falo sai da dalili bare bedroom. Amal ya dai? Jidda ta faɗa lokacin da ta zauna gefen gado, tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Amal dai soke hannunta ta yi daga dafan da ta yi masa a ƙirji. Sannan ta kalli Jidda ta ce, ba komai anti. Kar fa ki ɓoye min wani abu, idan kina da damuwa ki faɗa min. Girgiza kai ta yi tare da cewa, a'a ba komai. Yawwa, to dama na zo in tambaye ki, bayan Amal da wani suna ake kiranki? Da mamaki Amal take bin ta kafin ta girgiza kai ta ce, sunana Amal, da shi ake kirana. Ba ni da wani sunan bayan shi. Amalul Islam ko? Ta tambaya tana kallon ta. Eh, ok, zan riƙa kiranki da Islam, amma a visa da passport ɗinki da Jamila Muhammad aka yi amfani. Kin san cuwa-cuwa ta Najeriya, don mijina ba shi ne ya yi ba. Wani ne ya yi shi, kawai shi zai karɓa ne. Amal, idan na kira ki da Jamila za ki shiga confuse, amma idan na ce Islam fa? Shiru Amal ta yi don ta rasa abin faɗa. Tambayar ki nake, idan na ce Islam za ki fahimta ko? Kai ta gyaɗa alamar i. To zan faɗa wa mijina haka ne sunanki saboda tsaro. Amal, ina da zafin kishi fiye da tunaninki. Zan iya komai akan mijina, don haka ki kiyaye. Ba ruwanki da rayuwarsa, in yana falo to ki haƙura da zaman falo. Iya abin da ya kawo ki, ki tabbata shi kika yi. Idan baki raɓi mijina ba, to ni ma ba ki da matsala da ni. Amma idan kika raɓe shi, gaskiya za mu iya samun gagarumar matsala. A tsorace Amal ke gaɗa kai kamar ƙadangare. A haka Jidda ta fita ta bar ta da zulumi. Tana fita ta miƙe tare da sauka daga kan gadon. Da bango ta jingina tare da fashewa da kuka mara sauti. Beauty na, ina matuƙar ƙaunar ka. Don Allah ka kasance a raye har zuwa lokacin da zan dawo. Ganinka a cikin wannan duniya ma kaɗai ya wadatar da ni ko da ba a aura min kai ba. Ina son ka Mahir, amma na san ka yi min nisa. Momi ba za ta taɓa yarda mu zauna a inuwa ɗaya ba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta zauna a dandan tiles. Beauty, gabana faɗuwa yake, ina fatan kana lafiya. Ta fi mintuna 10 a zaune a gurin kafin ta tashi ta share hawayenta. Ta shiga toilet ta ɗoro alwala, lokacin sallar la'asar yayi. Da sallama ya turo ƙofar ya shigo ɗakin asibitin inda Mahir ke kwance. Momi, ina wuni? Ya faɗa gami da tsayuwa gaban gadon.
Sai yanzu ka ga damar zuwa bayan tun ɗazu na kira ka? Kyakkyawan matashi ne fari sal da shi, sajen shi a kwance yake luf. Ga wani gashi a kan shi tamkar yayi relaxer, yana da matsakaicin tsayi. Sannan yana da ɗan faɗi kaɗan, ya haɗu matuƙa, kana ganin shi ka ga Mahir. Bambancin su da Mahir kawai shi Mahir chocolate color ne. Sannan kuma Mahir yana da dogon hanci, ƙaramin baki da doguwar fuska. Sai dai shi sumar shi ba ta da yawa. Kasancewar tana yawan kaɗewa saboda rashin lafiyar da yake fama da ita. Yanzu Mahafuz, abin da kai ka kyauta kenan. Kana garin nan amma ganin ka ya gagare mu. Ɗan uwanka babu lafiya amma sai yanzu za ka zo. Momi, ki yi haƙuri, wallahi ayyuka ne sun min yawa. Yanzu akwai uzurin da ya fi namu a gurinka? Mahir fa kana ji na faɗa maka aman jini yake. Yanzu ko me kake ba za ka aje ka zo ka duba shi ba? Matarka ta fi mu a gurinka ko? Mom, ban san dalilin da ya sa komai ya faru yake zargin matata. Haba mom, wai me ta yi miki? Tana ƙaunar ku fa, kuma wallahi ita bata ma san Mahir baya da lafiya ba. Gaskiya bana jin daɗi ko kaɗan. Rufe ni da faɗa kake yi saboda na faɗa maka gaskiya? Momi, duk zuwan da zan yi sai kin aibata matata. Kamar baki so ina zuwa inda kike, haba momi. Amma ba komai, ni dai na san ba abin da ta yi miki. Idan kuma ganina ne baki so sai in daina zuwa. Cikin ɓacin rai momi ta kalle shi. O, haka ma za ka ce Mahafuz? To ba na son ganin naka, ka fita ka bani guri tunda ka fifita bare a kanmu. Shi kenan, da na san haka za ta faru wallahi da ban zo ba. Yanzu ma ai za ka iya tafiya ko akwai wanda ya riƙe ka. Shi ma cikin ɓacin rai ya kalle ta sannan ya kalli Mahir da ke kwance. Idanuwansa biyu. Shi kenan na tafi kuma zan daɗe baki ganni ba. Bro, Allah ya baka lafiya. A fusace ya bar ɗakin. Umma ta gaida Asha, Momi ta yi maganar rai a ɓace. Momi, Mahir ya faɗa cikin jin jiki yana miƙo hannu. Da sauri ta tashi tana goge hawaye ta riƙo hannunsa. Momi, ba na so na rasa ki, ba zan taɓa saɓa umarninki ba. Ita ma Amal na so fitar da ita a raina amma na kasa. Momi, Amal wani ɓangare na jikina ce. Numfashi Momi ta ja, idanuwanta fal da hawaye. Wasu ma har sun samu damar zubowa. Mahir, na san kana so na kuma ka sadaukar da rayuwarka don farin ciki na. Don Allah ka ƙarfafa jikinka, na maka alƙawarin mallaka maka Amal. San ban san har haka kake son ta ba, da ban yi ƙoƙarin raba ku ba. Sosai ta riƙe hannunsa da ya ɗau zafi. Baba, sai kiran shi nake ba ta shiga. Ni ma dama ina so ya zo saboda dakta na neman sa. Rahina ta faɗa tana kallon babansu. Za ki fito ki faɗi gaskiya ne. Ai ni san yanzu ba na yarda da ke, ya za ki ce ba zai zo ba tun jiya har yau, to ina yake? Wallahi ban sani ba, wataƙila wani aikin ne ya riƙe shi. Shikenan zan tafi amma an jima zan dawo. Ki ci gaba da kira ko za a dace. Abuja. Tana tsaye daga farfajiyar gidan motar shi ta danno kai ciki. Da sauri ta ƙarasa har ya je ya fakin a wajen adana motoci. Yana fitowa ta yi hugging ɗinsa, "My dear, you are highly welcome." A goshi ya yi pecking nata sannan ya kama hannunta suka wuce ciki. "You look so beautiful." Na gode sosai zuma na. Yanzu dai ka yi wanka ka ci abinci ko? Okay babe. Sai da yi mata kiss a goshi sannan ya wuce bathroom. Ita ta yi serving ɗinsa yana zaune kan dining. Suna ta hirarsu tana faɗa masa yadda ta yi kewarsa. Amal da ta fito daga side ɗinta ta yo falo don tsayawa ta yi turus. Ita ta ma manta cewa mai gidan ya dawo. Har za ta juya ta ga ya kalle ta. Ina yini, barka da dawowa. Shi ne abin da ta faɗa a sanyaye. Wannan fa, ya furta yana kallon Jidda. Ɗan haɗa rai ta yi sannan ta ce, ita ce Islam da muka ɗauka za ta yi mana wannan aikin. Ok, shi ne kawai abin da ya faɗa. Ƙarfe 8 na daren gobe jirginmu zai tashi, ina fatan kin gama haɗa komai. Mun shirya baby, ni fa na fi ka zaƙuwa da tafiyar nan. Amal dai juyawa ta yi ta nufi ɗakinta kawai. Jikinta a sanyaye take jan trolley, sam ba ta son ta tafi. Hankalinta gaba ɗaya ya yi kan Mahir, amma idan ta tuna halin da mahaifiyarta ke ciki, sai ta ji gara ta tafi ɗin tunda babu mai taimakon su. Ko da suka shiga mota ma ita da Jidda ne a baya, yayin da shi da direba suke a gaba. Sam ta lura shi ɗin ma ba mutum ba ne mai sakin fuska, halinsu ɗaya da matarsa. Bayan sun gama komai suna jira time ya ƙarasa a kira jirginsu. Tana zaune daga can gefensu, Jidda da mijinta wanda har a lokacin bata san sunan shi ba.
Yana ta hira da matarsa. A haka har aka fara kiran jirgin su, sannan suka fara harama. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.